Isra'ila ta kai hari mafi muni birnin Beirut na Lebanon tun bayan tsananta yaƙin da ta kaddamar a kan ƙasar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai ci gaba da rangadin diflomasiyya a ƙasashen Turai, inda zai gana da Papa Roma Francis a fadar Vatican. Gwamnatin ƙasar Benin ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar kafa tashoshin kan tudu a Adesina a jamhuriyar Benin da kuma Tsamiya a Najeriya domin jigilar kayayyaki a tsakanin ƙasashen biyu.
Insha Allah ba da ɓata lokaci ba, abubuwa za su kankama.
Insha Allahu ba da ɓata lokaci ba, abubuwa za su kankama. Gwamnatin Jamhuriyar Benin za ta amfana. Gwamnatin Najeriya za ta amfana.
To za kuma ku ji irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni. To amma da farko sai an fara da shan labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Isra'ila ta kai hari mafi muni birnin Beirut na Lebanon tun bayan tsananta yaƙin da ta kaddamar a kan ƙasar. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ɗin ta ce akalla mutane 22 ne suka mutu a har-haren da aka kai ta sama kan wasu gine-gine a unguwannin 'yan Shi'a guda biyu, fiye da 110 sun samu raunuka.
They've said it's to make the northern border safe so people can
Wakilin BBC ya ce sun ce suna kai waɗannan hare-hare ne domin ganin sun inganta tsaro a iyakarsu ta arewa ta yadda za su ba wa 'yan ƙasar damar komawa gidajensu. To amma abin tambayar a nan shine, ta yaya waɗannan hare-hare za su cimma wannan buri nasu? Rahotanni sun ce Isra'ilar ta hari wani babban jigon ƙungiyar Hezbollah ne mai suna Wafiq Safa. Duk da mutuwar mutane 16 a Florida da ke Amurka sakamakon mahaukaciyar guguwar nan ta Milton, mutane da dama na ganin cewa ƙarfinta bai kai yadda aka yi ta kwarzantawa ba. Gwamnan jihar Ron DeSantis ya ce jihar ta kauce wa bala'i mafi muni a tsawon shekaru, ko da yake ya yi gargaɗin cewa barnar da aka samu babba ce. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Florida ta ce ta ceto mutane fiye da 4,000. Hukumomi a ƙasar na gargaɗin mazauna garin da suka fice da kada su koma gida tukuna, domin har yanzu da sauran rana a kaba. Sama da gidaje miliyan 3 da wuraren kasuwanci da dama ne suka rasa wutar lantarki. Wasu bayanai da muka samu a nan BBC na nuna cewa gwamnatin Birtaniya na binciken wasu kamfanoni 37 da ke da alaƙa da Birtaniyar kan yiwuwar sun karya takunkuman kai mai Rasha, wasu daga cikinsu na inshorar sufurin jiragen ruwa ne.
The sanctions were designed to weaken Russia's ability to maintain the
Wakilin BBC ya ce an tsara takunkuman ne domin raunana ƙarfin Rasha na ci gaba da yaƙin da take yi da Ukraine, ko da yake masu suka na ganin cewa ba sa wani tasiri. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai ci gaba da rangadin diflomasiyya a ƙasashen Turai, inda zai gana da Papa Roma Francis a fadar Vatican kafin ya kama hanya zuwa Jamus domin ganawa da shugaban gwamnatin ƙasar Olaf Scholz a Berlin. Jamus ita ce babbar mai bayar da agajin soji ga Kyiv bayan Amurka, to amma kwa iya cewa nan ne zai zame masa wuri mafi ƙalubale. Yana matuƙar buƙatar makamai masu linzami masu cin dogon zango na Jamus domin ci gaba da mayar da martani ga har-haren Rasha. To amma Mr. Scholz yana taka tsantsan wajen ƙara dagula rashin jituwarsa da Moscow, don haka ne ma ya ƙi bayar da makaman tuntuni. Jiya Alhamis ne shugaba Zelensky ya ziyarci London da Paris da birnin Rome domin ci gaba da neman goyon baya. Sabon Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya gana da takwaransa na China Li Qiang, inda ɓangarorin biyu suka jaddada buƙatar da ke akwai ta kyautata dangantaka da kuma daina wa juna kallon hadarin kaji. Ma'aikatar harkokin wajen Japan ɗin ta ce Mr. Ishiba ya nanata tsananin damuwar Tokyo game da halin da ake ciki a tekun gabashin China, inda Beijing ta tsananta ayyukan soja a yankunan da ke kewaye da Japan. Ya kuma jaddada muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a mashigin tekun Taiwan. Tun da farko Mr. Li ya yi kakkausan suka ga kiran da Mr. Ishiba ya yi a baya-bayan nan na samar da wata yarjejeniyar tsaro irin ta NATO a Asiya, abin da China ke kallo a matsayin wani yunkuri na mata taron dangi. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. To bari mu faro rahotannin namu da batun ranar 'ya'ya mata ta duniya, inda asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce yankin kudu da hamadar Sahara na daga cikin wuraren da suka fi hatsari ga 'ya'ya mata a duniya.
Sabon rahoton da asusun ya fitar albarkacin ranar mata ta duniya da ake gudanarwa a duk ranar 11 ga watan Oktoba ya nuna cewa yankin Afirka ne ya fi kowanne yawan matan da suka fi fuskantar cin zarafi a duniya, inda akalla mata miliyan 79, wato kashi 22 cikin 100 na matan yankin suka fuskanci wannan matsala. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce a dukkan 'yan mata da mata takwas a duniya baki ɗaya, ana samun aƙalla ɗaya da ta fuskanci fyaɗe ko kuma wani nau'in cin zarafi ta hanyar lalata kafin su kai shekara 18 da haihuwa. Rahoton, wanda UNICEF ya ce shine irinsa na farko a duniya, ya gano yadda ake yawan samun cin zarafin 'ya'ya mata a yankin Saharar Afirka, inda ya ce aƙalla kashi 22 na jimillar matan yankin sun taɓa afkawa tarkon cin zarafi ta hanyar lalata kafin su girma. Rahoton ya ce duk da cewa matsalar cin zarafin mata ta hanyar lalata abu ne da ke faruwa a duniya baki ɗaya, amma yankin Saharar Afirka ne lamarin ya fi kamari. Rahoton na UNICEF, wanda aka wallafa gabanin ranar 'ya'ya mata ta duniya da ake bikinta a yau, ya bankaɗo yadda cin zarafin da 'ya'ya mata ke fuskanta a lokacin da suke tasowa ke shafar ingancin rayuwar da za su yi a nan gaba bayan sun girma. Daga cikin irin cin zarafin da UNICEF ya gano matan na fuskanta, akwai cin zarafi ta hanyar lalata da tsangwama, ko dai a fili ko kuma ta kafafen sada zumunta. UNICEF ya gano cewa akwai ɗimbin mutane da ke faɗawa cikin matsaloli kala-kala na rayuwa saboda irin cin zarafi da suka fuskanta a lokacin yarintarsu, kuma irinsu suna faɗawa a tarkon sake fuskantar cin zarafin can gaba a rayuwarsu. Daga cikin irin illoli da ƙwararru a UNICEF suka gano cewa irin wannan cin zarafi na haifarwa, akwai yaɗa cutuka ga ƙananan yara da jefa su a cikin halin shaye-shaye da matsalar taɓin hankali da damuwa da kuma tilasta masu janye jiki daga sauran jama'a. UNICEF dai ya ce dole ne sai an yi haɗin gwiwa tsakanin gwamnatoci da ƙungiyoyin fararen hula da masu rajin kare haƙƙin jama'a da ma irin mutanen da suka taɓa fuskantar wannan cin zarafi idan har ana son kawo sauyi daga irin wannan matsala. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Tumadalla, duk da mutuwar mutane 16 a Florida sakamakon mahaukaciyar guguwar nan ta Milton, mutane da dama na ganin cewa ƙarfinta bai kai yadda aka yi tsammani ba. Gwamnan jihar Ron DeSantis ya ce jihar ta kauce wa bala'i mafi muni na tsawon shekaru, ko da yake ya yi zargin cewa barnar da aka samu ba karama ba ce. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hukumar bayar da agaji ta Florida sun ceto fiye da mutum 4,000. Hukumomin dai sun gargaɗi mazauna jihar da su jinkirta komawarsu gida saboda yanayi mai cike da haɗari da ake ciki. Fiye da gidaje da wurin kasuwanci miliyan 3 ne dai ke fama da matsalar rashin wutar lantarki. Wata mutuniyar Sarasota, Katie Curran, ta shaidawa BBC cewar unguwar da take zaune ya koma tamkar inda yaƙi ya ɗaiɗaita.
We basically lost everything.
A taƙaice dai kawai ma iya cewa mun rasa komai saboda wannan guguwar guda biyu da aka samu a jere cikin makonni 2. Muna fitar da baraguzai da dattin da ta taho da shi daga gidajenmu da kuma unguwarmu. Unguwanninmu sun zama tamkar wurin da yaƙi ya ɗaiɗaita, ƙwarai kuwa, don haka ya sa nake tunanin yaƙin da ake yi a wasu ƙasashen duniya irin su Gaza da Ukraine da wanda ake yi a tsakanin Isra'ila da Lebanon. Mutane masu yawa sun rasa matsugunansu, gidaje sun lalace.
Watching this was our neighborhood, how it looked just.
Wani tsohon shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a Amurka ta FEMA, Craig Fugate, ya shaidawa BBC cewar za a ɗauki lokaci kafin a kai ga tattara irin ɓarnar da guguwar Milton ɗin ta yi.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon da gwamnan jihar Kebbi Muhammad Nasir Idris sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta kafa tashoshin kan tudu a sana a Jamhuriyar Benin da kuma tsamiya a Najeriya domin jigilar kayayyaki a tsakanin ƙasashen biyu. Yarjejeniyar, wadda aka rattaba wa hannu a Kwatano, babban birnin Jamhuriyar ta Benin, ta zo a lokacin da shugaban ƙasar ta Benin ya jaddada muradinsa na yaukaka dangantaka da harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasarsa da kuma Najeriya. Ga rahoton Umar Shehu Elleman daga Legas.
Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon dai bai ɓoye sha'awarsa na ƙara ƙarfafa hulɗar kasuwanci da Najeriya, musamman tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wata ganawa da ya yi da gwamnan jihar Kebbi a Kotono, babban birnin ƙasar jamhuriyar Benin, Talon sun tattauna dabarun bunƙasa harkokin kasuwanci da aiwatar da yarjejeniyoyi da suka haɗa da aikin tashar dakon kaya ta kan tudu a jihar Kebbi.
Wannan aikin yana da nufin sauƙaƙa ayyukan kasuwanci da gudanar da ayyuka kan iyaka, wanda suka ce zai amfanar da ƙasashen biyu. Shugaba Talon, wanda ya karɓi bakuncin Gwamna Idris, ya bayyana yarjejeniyar a matsayin mai muhimmanci kuma mai cike da tarihi. Bayan kammala yarjejeniyar kafa tasha ta kan tudu a tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin, Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya kuma nuna ƙwarin gwiwa game da yarjejeniyar inganta kasuwanci mai ɗimbin yawa.
Insha Allah ba da ɓata lokaci ba abubuwa za su kankama.
Insha Allahu ba da ɓata lokaci ba, abubuwa za su kankama. Gwamnatin Jamhuriyar Benin za ta amfana, gwamnatin Najeriya za ta amfana, kuma gwamnatin Kebbi ma za ta amfana. Kamar yadda kowa ya sani a baya, gwamnatin Jamhuriyar Benin da gwamnatin Najeriya sun shiga yarjejeniya ta buɗe tashar dakon kaya ta kan tudu a Asebana cikin Jamhuriyar Benin da kuma Tsamiya a cikin Najeriya, kuma an cimma matsaya.
To ko ta yaya talakawan jihar sa ta Kebbi za su ci gajiyar wannan tsari?
Ba wai mutanen mu kawai na Najeriya za su amfana ba, wayannan garuruwa.
Ba wai mutanenmu na Najeriya ne kawai za su amfana ba, waɗannan garuruwa da ƙauyuka da suke cikin Benin da waɗanda suke cikin Najeriya duk za su amfana, domin kasuwancin da za a gudanar na ƙasa da ƙasa ne, musamman jihar Kebbi.
Da yake jawabi cikin harshen Hausa kuma wakilin Jamhuriyar Benin wanda ya yi ta kaiwa da komowa har wannan yarjejeniya ta tabbata, ya ce.
Muna godiya ma gwamna da ya yarda ya zo ya gayyaci shugaban ƙasar mu a nan, kuma wannan alherin mu.
Da farko muna godiya da gwamna da ya yarda ya zo ya ziyarci shugaban ƙasarmu a nan. Kuma wannan alheri ne. Wannan boda ba Najeriya kaɗai ba, Benin da Nijar kowanne zai amfana.
Najeriya kaɗai ba,
Domin jihar Kebbi tana da iyaka da Benin da jamhuriyar Nijar. Wannan ita ce iyaka ta farko da aka samu ta ratsa Benin da Najeriya kai tsaye don shiga da kaya tun bayan samun 'yancin kai. Duk da a baya ta hanyoyin sumogal ne.
Tun da farko dai hukumar kwastam ta Najeriya ta rattaba hannu kan wata sanarwa da hukumar kwastam ta Jamhuriyar Benin domin sauƙaƙa harkokin kasuwanci tare da amincewa da kawar da shinge da duk wani abu da zai kawo cikas ga halattacciyar cinikayya da kuma tabbatar da bin ƙa'idojin zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu. Wani yarjejeniya a cewar masana ta kasance wata gagarumar ci gaba ta haɗin gwiwa da ci gaban tattalin arzikin yankin. Ana sa ran cikin 'yan kwanaki kalilan masu zuwa yarjejeniyar za ta fara aiki gadan-gadan. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 saura kusan minti 17. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafe da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. To madalla, a Najeriya duk da yake akwai sauran lokaci kafin gudanar da babban zaɓen 2027, amma ga alama harkokin siyasa na ci gaba da ɗaukar ɗumi inda ake ta fama da kayya-kayya a manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar. Kamar yadda muka wato a jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour yanzu haka rikici ya kaure inda aka samu ɓangarori biyu. Haka lamarin yake a jam'iyyar NNPP ma. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
A iya cewa a tsari na siyasar Najeriya ɓaraka na fitowa fili ne a jam'iyyun siyasa ana gab da zaɓe, musamman babban zaɓe. To amma a wannan karan, saɓanin shekarun baya, an fara gwara kan 'yan hamayyar tun kafin lokacin zaɓen ya zo. A yanzu haka akwai ɓangarori biyu da ke kokawa a jam'iyyar Labour Party tsakanin Sanata Nenadi Usman da Julius Abure, wanda yanzu haka ana gaban kuliya ana faman shari'a. A jam'iyyar PDP ma an ja layi tsakanin Minista Nyesom Wike, wanda yake cikin gwamnatin APC, da kuma ɓangaren wanda ya musu takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, inda lokaci zuwa lokaci ake caccakar juna da yi wa juna habaici. Shin ko me ya jawo haka da wuri? Dr. Kabiru Sufi masanin siyasa ne a Najeriya.
To dalilan da dama waɗanda suka jawo waɗannan rigingimun, duk da ba kakar zaɓe ba ce. Daga cikinsu shine abin da ya faru a zaɓen da ya gabata ɗin, a musamman duba da cewa lokacin da aka yi zaɓen da ya gabata a wasu daga cikin jam'iyyun an samu zarge-zarge akan wasu akan cewa sun haɗa kai ne da ita jam'iyyar da ta yi nasara, a musamman a matakin tarayya ɗin. To wannan ne ya sa wasu suke ganin kamar idan ba ƙoƙari Suka yi suka ƙwace ruhin jam'iyyar daga hannunsu ba, kamar hakan zai maimaitu. A sannan kuma akwai zaɓen ƙananan hukumomi, shi kansa bujurowarsa tun bayan wato hukuncin kotun koli akan ba da 'yanci ga su ƙananan hukumomi ɗin, wato bujirowar zaɓen a wannan matakin ya sa lallai al'amuran siyasa sun sabunta kansu, kuma ya sa kuma adawa ta sake ko kuma hamayya ta sake wato tasowa a tsakanin ɓangarorin da suke cikin jam'iyyun, duk da ba su ke mulki ba.
Shi kuwa Farfesa Kamilu Sani Fagge, mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya, cewa yake rashin aƙida da kyakkyawar manufa na taka rawa wajen rashin samun jituwa a jam'iyyun hamayya.
Don haka kawai ka zo na zo ne mutane suka taru suka shiga cikin jam'iyyar, kuma kowanne ya zo da bukatarsa. Don haka idan bukatarsa ya ga ba za ta biya ba, ko dai ya ɗauki kayansa ya tattara ya bar jam'iyyar, ko ya zauna a ciki ya ta mata kafar angulu. Wannan shi yasa ita PDP da Labour ɗin ma suka samu, har da NNPP ma suka samu irin wa'annan rigingimu. Sannan kuma dalili na biyu shine irin zafin gaba da riko da 'yan siyasan mu suke da shi, wanda idan mutum ya ga bukatarsa ba za ta biya ba, sai su yi abun nan da ake cewa da a ba yaro riga gwanda a kekketa ta ma kowa ya rasa.
A gefe guda kuma akwai wata jiƙaƙƙiya a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, inda ake samun rashin jituwa tsakanin mambobin jam'iyyar da wasu 'yan majalisar tarayya, to sai dai al'amarin bai fito fili ba. Amma ana cewa Gwamna Abba Gida Gida ya shiga maganar, har ma ya gana da waɗanda suke fushin. Kuma wasu daga cikin 'yan majalisar sun shaida min cewa idan abubuwa ba su sauya ba, to za su daki juji gwazarma tai kuka don kowa ya san halin da ake ciki. A bisa dukkan alamu dai jam'iyyar APC mai mulki wadda ke ci gaba da jan zarenta ba ta da wata babbar matsala ta rarrabuwar kawuna da ta fito fili, abin da ke nuna cewa lallai akwai jan aiki na ko dai jam'iyyun hamayya su haɗa kai idan suna son cin zaɓe, ko kuma su ci gaba da shan mamaki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, batun lafiyar kwakwalwar maza wani abu ne da ke cike da rudani, kana samun taimako domin kawar da fargaba da damuwa a gare su abu ne mai wahala. Wata ƙungiya mai zaman kanta a ƙasar Kenya mai suna Santum Scientific ta bullo da wata dabara ta daƙile wannan matsala. Tana amfani da matasa masu sana'ar aski wajen ganin matasa masu zuwa wajensu sun yi magana kan halin da suke ciki. Ga fassarar rahoton Mayar Anubi.
I'm on a busy street in a town called Bungoma, but I'm here specifically
Wakilar BBC ta ce, ina tafiya a kan titin Bungoma mai cike da hada-hadar mutane. Na zo wannan yankin ne musamman domin ziyartar wani shagon aski. Ba wai wuri ne da mutane ke zuwa domin a yi musu aski kaɗai ba. Wuri ne da maza ke samun damar amayar da abin da ke cikinsu da kuma damuwarsu, ciki har da siyasa da ƙwallon ƙafa.
Mambo na stress. Unaelewa?
Wannan shagon askin da na zo mai suna 64 Classic Kinyozi wurin aski ne da ya bambanta da na kowa. A cikin ɗan ƙaramin shagon, mai askin Davis Simuyi ya duƙufa yana yi wa wani aski. Duk abin da suke tattaunawa a kai dai ya shafi matsananciyar gajiya da kuma kula da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Every customer who comes here who has maybe
Duk kwastoman da ya zo shagon nan, wataƙila yana da wata matsala ne da ta shafi kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ina ƙoƙarin taimaka musu ta hanyar tattaunawa kan batun yadda ya dace.
A nan ne wani kwastoma mai suna Wanyoni ya shigo shagon askin, yana zama kan kujera sai ya fara bayyana abin da ke damunsa.
So I feel free to tell Davis specifically.
Hankali kwance nake faɗa wa Davis abin da ke damuna. Na amince da shi, yana faɗa min kalamai masu kwantar da hankali. Da zarar na ga zan shiga wani yanayi, sai na yi sauri na tuno da kalamansa. Haka nake kaucewa damuwa.
Davis ɗaya ne daga cikin masu aski 30 a wannan yankin da aka baiwa horo na musamman domin taimakawa abokan hulɗa da kuma wayar da kansu kan mahimmancin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Mental health is basically a taboo topic.
Batun kula da lafiyar ƙwaƙwalwa kamar wani babban sabo ne, batu ne da ba a son yin magana a kansa. Don haka samar da ƙungiyar wata dama ce da matasan za su zauna su tattauna batu irin wannan ba tare da wani shinge ba. Su buɗe cikin su su yi tattaunawa da masu askin da kuma waɗanda suke shagon cikin kwanciyar hankali.
Masu askin dai na amfani da Wata dabara domin fara tattaunawa a kan batun, ciki har da sanya kaɗe-kaɗe da waƙoƙin zamani da suke magana akan kula da lafiyar ƙwaƙwalwa.
I always ask my clients, "Are you okay with the music?"
A koda yaushe ina tambayar abokan hulɗata, ina fatan wannan kiɗan baya damunka. Idan baka so sai in sauya wani. Sai ka ga mutum ya natsu yana sauraron kiɗan kafin ya ce babu damuwa, yana son kiɗan. Kiɗan na ɗauke ne da wani muhimmin saƙo musamman kan batun gajiya. Daga hakan muke fara tattaunawa kan batun kula da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Wani mawaƙi mai suna Gold Boy da yake rera waƙoƙin gargajiya da ake kira Tusemezane, ma'ana zo mu tattauna, ya yi ƙarin haske.
It felt so nice that my music can change somebody's life.
Ina jin daɗin ganin waƙoƙina na taimakawa da rage wa mutane damuwa da taimaka masu inganta lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Idan babu wata matsala ko damuwa, za ka ga iyalai na zaune wuri guda cikin farin ciki.
Ana baiwa masu askin horon da za su iya shawo kan ƙanana da matsakaitan matsalolin da suka shafi kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Kawo yanzu dai sama da matasa 1,000 ne ke cikin gajiyar shirin, wasu 600 kuma ana ba su dukkan taimakon da suke buƙata domin inganta wannan shiri. Arnold dai na fatan za a shawo kan wannan matsalar sakamakon yadda take ƙara yaɗuwa tsakanin matasa har ma da magidanta.
To a gaida Badriya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Myra Anubi. To yanzu kuma sai labaran kasuwanci da tattalin arziki tare da Aisha Aliyu Jafar.
Hukumar bayar da bashi a Najeriya ta ce ta baiwa ma'aikatan gwamnati a ƙasar su 10,944 bashi cikin kwanaki 5 domin taimaka musu rage raɗaɗin hauhawar farashin kayayyaki. Ta ce waɗanda suka amfana sun haɗa da ma'aikata a fannin ilimi da likitoci da jami'an kiwon lafiya da 'yan sanda da kuma wasu ma'aikatan gwamnatin. Har yanzu a Najeriya, masu sana'ar ɗinki a ƙasar sun ce sana'arsu na fuskantar ƙarancin ciniki saboda ƙarin kuɗin man fetur da ake ta yi a ƙasar. Abdulhamid Ahmad, mai shagon ɗinki a Kaduna, ya shaida min cewa hakan ya rage yawan masu kawo musu ɗinki.
Idan ka shiga kasuwa siyo kayayyakin aiki, za ka tarar sun ƙara kuɗi sosai, kamar su landing, su zare da sauran abubuwan da sun zama dole sai an yi amfani da su a ɗinki. Kuma sannan mu in mun ƙara ma wa kwastoma kuɗi, ba lallai ba ne iya biyan kuɗin da muka ƙara ɗin, saboda za ka ga matsaloli da mutane suke ciki a gari yana da yawa. To ɗinkin ma ba akai akai ake yin shi ba sosai, sannan kuma ba ko da yaushe ake samun wuta ba, don akwai lokacin da dole za ka kaya alƙawari za ka ba da kaya, to dole za ka je ka siyo mai kai kanka ka zo ka zuba a janareto ka yi ɗinki.
Wani rahoto ya nuna cewar ribar da masu haƙar ma'adinai a ƙasar Zimbabwe ke samu za ta ragu a shekarar 2025 sakamakon hauhawar farashin kayan gudanar da aikin da kuma hasashe kan kasuwar ma'adinan platinum da lithium. Ana sa ran tsadar kayayyakin za ta ƙaru da kashi 8 cikin ɗari a shekarar 2025. Mutumin da ke kula da ayyukan kamfanin Google a nahiyar Turai da Gabas ta Tsakiya da kuma Asiya, Matt Brittin, ya sauka daga muƙaminsa bayan shekaru 10 kan kujerar. Matt Brittin ya fara aiki da Google ne tun a shekarar 2007 har ya kai zuwa mataimakin shugaban da ke kula da yankin Arewaci da kuma tsakiyar Turai. Brittin ya ce zai ci gaba da gudanar da ayyukansa zuwa lokacin da za a naɗa wanda zai gaje shi.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran kasuwanci da na wato da labaran kasuwanci, ji kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
To jama'a, barkamu da hantsi, barkamu shiga cikin shirin. Gareth Southgate ya ce zai huta shekara ɗaya kafin ya koma horar da tamola. Mai shekara 54 ya ajiye aikin ne bayan da Spaniya ta yi nasarar doke Ingila ta lashe Euro 2024 a Jamus a wasan ƙarshe a watan Yuli. An baiwa Southgate aikin jan ragamar Ingila 2016, wanda ya kai ƙasar wasan ƙarshe karo biyu, wato a Euro 2021 da 2024 da ya nauda kofin duniya a Rasha 2018. Ana ta alakanta shi da aikin horar da Manchester United bayan da ake tantama kan makoma Erik ten Hag a Old Trafford. Southgate ya ce ba zai horar da tawaga ba idan zai ci gaba da aiki, kuma sai ya nutsu kafin ya kulle yarjejeniya da ƙungiya. Ya taba horar da Middlesbrough tsakanin 2006 zuwa 2009. Lee Carsley ne ya maye gurbin Southgate a matakin riƙon ƙwarya. Yau ne Super Eagles za ta kara da Libya wasan neman shiga gasar kofin Afirka da za a bi da Morocco. Najeriya za ta ke ciri ne da Libya a birnin Uyo a jihar Akwa Ibom a wasa na uku a cikin rukuni na huɗu.
Super Eagles ce ta ɗaya da maki 4 a wasa biyu, yayin da Libya ke da maki 1 kwal. Zaradini Sale shine shugaban marubuta labarin wasanni na jihar Kano.
To Mama Abdu, wasa tsakanin Najeriya da ƙasar Libya ina ganin wasa ne wanda zai ƙayatar ƙwarai da gaske, kuma 'yan wasan Najeriya sai hakikanin gaskiya sai sun dage domin sun cire raini tsakaninsu da ƙasar Libya. Saboda Najeriya tana da ƙwararrun 'yan wasan da za ta iya doke ƙasar Libya. To amma a wannan lokacin, a wannan zamanance, wannan lokaci da ake ciki, ƙananan ƙasashe da ake rainawa a fagen wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa da ƙasa sukan taso su ba babbar ƙasa wahala ƙwarai da gaske. In muka kalla a baya, Najeriya ta buga wasa da Libya sau biyar, Najeriya ta samu nasara sau huɗu, ƙasar Libya ta samu nasara akan Najeriya sau ɗaya. To ba nan za a iya kawai za a kalla ba, da kuma yanayin ƙoƙarin ƙasashen guda biyu a wasanni da suka yi a baya-bayan nan. Amma a ƙarshen wasan Najeriya na fi bata dama za ta iya lashe wannan wasa, amma sai sun dage ƙwarai da gaske domin doke ƙasar Libya.
Shugaban marubuta labarin wasanni na jihar Kano, Zaradini Sale kenan. Amad Diallo mai taka leda Manchester United ya haƙura da ba zai buga wa Ivory Coast wasa ba sakamakon rashin lafiya. Don farko an tsara cewar mai shekara 22 zai buga karawa da Saliyo a gida ranar 11 ga watan nan. Sai dai ana sa ran zai yi wa United wasan Premier League da za ta kara da Brentford ranar Asabar 19 ga watan na Old Trafford. Morocco ce za ta gudanar da gasar cin kofin nahiyar Afirka a cikin Disamban 2025 zuwa Janairun 2026. Ranar Asabar za a ci gaba da wasan mako na shida a Premier League ta Najeriya, inda za a yi karawa uku. Abia Warriors da Kwara United, Niger Tornadoes da Lobi Stars da na Sunshine Stars da Rangers International. Ranar Lahadi za a ci gaba da gumurzu tsakanin Bayelsa United da Plateau United, El-Kanemi da Heartland, Katsina United da Rivers United, Ikorodu da Bendel Insurance, Remo Stars da Nasarawa United, Shooting Star da Enyimba da wanda Kano Pillars za ta ziyarci Akwa United. Ta taburza kenan tsakanin Muhammad Baba Ganaru da Usman Abdallah. Kano Pillars tana ta bakwai a teburi da maki 7, ita ko Akwa United tana ta 19 kasan teburi. Muhammad Baba Ganaru shine kocin Akwa United.
Wato wani abu ne wanda ya faru wanda ban taɓa tsammanin shi ba. Muna da 'yan ƙwallo masu kyau, dai kawai team ɗin ne kamar sabo, saboda yaran da suke ƙungiyar wanda na last season da yawa sun bari, mun yi recruiting sababbin 'yan ƙwallo da yawa, amma kuma duk da haka team ɗin yana ƙoƙari, ana buga ball mai kyau. Matsalar mu dai har yanzu shine ba ma iya samun cin ƙwallo. Ina fata wannan satin insha Allahu za mu fara cin ƙwallaye mu, kuma in Allah ya yarda daga lokacin da muka fara cin ƙwallo muka yi winning, insha Allahu confidence ɗin yaran nan komai zai dawo kuma za mu samu nasara.
Kocin Akwa United kenan, Muhammad Baba Ganaru. Mai Grand Slam 22 a ƙwallon tennis Rafael Nadal ya sanar cewa zai ritaya a ƙarshen kakan nan. Mai shekara 38 zai wakilci Spaniya a Davis Cup a watan Nuwamba da za a yi tatabar za a Malaga. Ɗan ƙasar Spaniya da ake kira da sarki a wasan kan tabo ya lashe French Open 14 da yin nasara 112 daga kara 116 babbar gasar Roland Garros. Ya ci US Open huɗu da Australian Open da Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini biyu. Ƙungiyar dambe ta ƙasa reshen jihar Nasarawa Najeriya ta tsara karrama makaɗin dambe Labaran ɗan Gwamba. Hakan yasa ta tsara gasa a damben Lahadi safe da yamma da za a dambata 'yan tifa a marabar Nyanya a ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawan Najeriya. Ko waɗanne wasannin za a buga?
Sunana Idris Bambara, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. A wasan da za mu gabatar a wannan sati a nan Maraba, wato shagon Alkanin Bello, wato bagon Alkanin Bello kenan, tare da yar mage, damben ₦100 ₦100,000. Sai kuma za a fafata dambe tsakanin dogon Mai Takwasara, damben ₦100 ₦200,000, da shi da garkuwan Dutse. A wannan damben dama an daɗe an kallo suna jiran wannan dambe, sai yanzu ne Allah ya kawo shi dogon Mai Takwasara shi da Ilele garkuwan mai caji. Sannan akwai damben Kaddara a watan ɗan Bunza shi da garkuwan Kurma. Sannan akwai dambe a Bahagon Sha'aike shi da coronavirus.
Sarkin yaƙin masu gidajen damba a Najeriya kere Idris Umar Bambarewa. Ranar Lahadi za a buga wasan ƙarshe a gasar tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, inda za a kara tsakanin Shaban da Alasan Shagon Bagon 'yan sanda. Za kuma fafata a damben kasuwa tsakanin garkuwan Cindo da Autan Mamman da na Ramadan Garba Ramadan da Sabon Gundumi. Gaigayen dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To a gaida Muhammad Abdu. Masu da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Khalifa Shehu Dokaji haɗa, a gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.